Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanunsu. Gwamnatin jihar Neja ta tsayar da ranar da za a yi wato zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli a jihar. Helkwatar tsaro ta ce ta samu nasarar hallaka 'yan ta'adda 92 tare da kama wasu da ake zargi sama da 100. Hukumar Hisba a jihar Kano ta gano waɗansu wurare da ake yin caca a yayin da ake watan azumin Ramadan. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta haɗa kai da ƙasar China domin yaƙi da labaran ƙarya a tsakanin ƙasashen biyu. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Juma'a, 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 7 ga watan Maris na shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin jihar Neja ta ayyana ranar da za ta yi zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli a jihar. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar ce ta ayyana ranar 1 ga watan Nuwamban shekarar da muke ciki domin shirya zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi na jihar. Shugaban hukumar, Injiniya Muhammad Jibril Iman, shi ne ya sanar da haka a Minna, babban birnin jihar. Ya ce tun a jiya Alhamis aka fara shirye-shiryen tsara zaɓen, sannan za a yi zaɓen fidda gwani tsakanin ranakun 15 zuwa 24 ga watan Maris da muke ciki. Haka kuma za a fitar da 'yan takara daga ranar 25 ga watan Maris zuwa 2 ga watan Afrilu. Shugaban hukumar ya buƙaci sauran jam'iyyun siyasa da su yi shirin shiga zaɓen ba tare da fargaba ba. Sannan ya ce hukumar za ta tabbatar ta bi doka da oda wajen shirya sahihin zaɓe a jihar. Hukumar Hisba a jihar Kano ta gano wasu wurare da ake yin caca a ƙaramar hukumar Minjibir ta jihar. Mataimakin babban kwamandan hukumar, Mujahideen Aminuddin, shi ne ya sanar da haka wata sanarwa da ya aikewa da Matashiya TV. Ya ce sun gano wuraren a ƙoƙarinsu na hani da mummuna, musamman cikin watan azumin Ramadan.
Bismillahir Rahmanir Rahim, sallallahu ala nabiyil karim. Duk da wannan wata da ake ciki mai alfarma, duk da kulle shidanin da aka yi, wasu na nan da kunnen su na kashi ba su karatun ta natsu ba, inda Allah ya ba mu iko dakarunmu na Hizba na Minjibir a ƙarƙashin kwamandan su suka tafi inda ake caca, wanda Allah ya taimaka mu kullo wajajen mu kwaso kayan. Wannan wata ne mai albarka, duk minti ɗaya idan kai asarar sa, kai asarar sa har abada, ba zai sake dawowa ba. Baka sani ba ko wannan ne azumin ka na ƙarshe da Allah ya rubuta maka a duniya, amma ka je kana ɓata lokaci wajen sharholiya, wajen caca, wajen sabon Ubangiji, wajen tsokanin fushin Ubangiji. Muna roƙon duk wanda suke wannan abubuwan su daina, so doka ce guda wacce aka kafa ta daina caca a jihar Kano gaba ɗaya. Allah ya ba mu iko.
Mataimakin kwamandan ya ce hukumar za ta ci gaba da aikin tabbatar da aiki umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna tare da bin ƙa'ida da dokokin shari'ar Musulunci ta jihar Kano.
Bayan shafe kusan wata guda, hukumar kula da ingancin abinci da magunguna a Najeriya NAFDAC ta sake buɗe kasuwar magani ta Onitsha. Babbar kasuwar da ake kira Obo Ogo an sake buɗe ta bayan da hukumar ta rufe ta a baya. Bayan rufe kasuwar, hukumar ta gudanar da bincike inda ta gano gurɓatattun magunguna da magunguna masu illa ga lafiya a kasuwar. Darakta mai kula da shiyyar kudu maso gabas, Martins Iliyomade, shi ne ya sanar da sake buɗe kasuwar a jiya Alhamis bayan wata ganawa da jami'an gwamnatin Anambra. Daraktan ya nuna takaicinsa ganin yadda wasu ke siyar da magungunan da ke kisa ga mutane da rusa ƙasa domin su samu kuɗi. Ya ce sun gano tirela sama da 50 na gurɓatattun magunguna da kuma ƙwayoyi masu illa ga rayuwa da lafiya. Haka kuma akwai gidaje da ɗakunan ajiye kayayyaki da suka gano irin magungunan. Tun a baya majalisar dokoki a jihar ta roƙi hukumar da ta sake buɗe kasuwar duba ga mutanen da ke cin abinci a cikinta. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Assalamu alaikum, ina masu sha'awar ɗaukar nauyin karatuttukan addinin Musulunci, to ga dama ta samu. Duba da gabatowar wata mai girma da falala na Ramadan, Matashiya TV na farin cikin sanar da ku cewa ta shirya kawo muku karatuttuka da suka shafi addinin Musulunci don neman lada a gurin Allah. Ƙofa a buɗe take don ɗaukar nauyin karatuttuka kamar haka: Tafsirin karatun Alkur'ani mai girma daga bakin malamai, karatuttukan littattafan addini daga bakin malamai, barka da shan ruwa, saƙonnin faɗakarwa da dai sauransu. Matashiya TV za ta iya kawo muku tafsiri da karatuttuka daga bakin malamai daban-daban kai tsaye, ko kuma ɗauka a sanya muku a shafukanmu na YouTube, Facebook, TikTok, Instagram da sauran dukkan shafukan sada zumunta. Ga masu son ɗaukar nauyin shirye-shiryen, maza ku garzayo ofishin Matashiya TV da ke namba 1 ba France Road da ke kan titin zuwa, ko kuma ku tuntuɓi lambobin waya kamar haka: 07060859911 ko kuma 08096399266.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku manta labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV da agogon mu ke nuni da ƙarfe 12 da mintuna 13 na rana. Kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnatin tarayyar Najeriya za ta haɗa kai da ƙasar Sin wato China wajen yaƙi da labaran ƙarya a ƙasar. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Muhammad Idris shi ne bayyana haka yayin da ya karɓi baƙuncin jakadan ƙasar China a Najeriya, Mr. Yu Dunhai. A cewar ministan, labaran ƙarya abu ne da yake addabar duniya a yanzu kuma ya zama wajibi a haɗa kai domin ganin an daƙile yaɗuwarsa. Ya ce irin waɗannan labarai ba abin da suke haifarwa banda rarrabuwar kai a tsakanin al'umma. Ministan ya ce labaran ƙarya babban haɗari ne ga duniya, a don haka akwai buƙatar haɗa kai da China don yaƙi da su. Ministan ya wato an rattaba hannu kan yarjejeniya ta daƙile labaran ƙarya wanda aka ƙulla Tsakanin gidan talabijin na ƙasa NTA da gidan rediyon tarayya FRCN. A nasa ɓangaren, Mr. Yu ya ce alaƙar da ke tsakanin Najeriya da China abu ne da zai ci gaba da haifar da nasara mai ɗorewa. Hedikwatar tsaro a Najeriya ta ce ta samu nasarar hallaka 'yan ta'adda 92 tare da kama wasu da ake zargi su 111. Darakta na labarai na hedikwatar, Manjo Janar Marcus Kanye, shi ne ya sanar da haka, wanda ya ce sun samu nasarar ne tsakanin ranakun 27 ga watan Fabrairu da ya gabata zuwa ranar 6 ga watan Maris ɗin da muke ciki, kimanin mako guda kenan. Da yake yi wa manema labarai ƙarin bayani dangane da lamarin a Abuja, ya ce an kama wasu mutane 18 da ake zargi masu satar ɗanyen mai ne, sai kuma mutane 75 da aka kuɓutar bayan an yi garkuwa da su. Ya ƙara da cewa jami'an sojan haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro sun kama masu safarar makamai zuwa ga 'yan bindiga da sauran masu aikata laifuka daban-daban. Idan za a iya tunawa, hedikwatar tsaro ta ƙaddamar da dakarun Operation Safe Corridor, wanda ke da helikwata a Tsafe ta jihar Zamfara. Manufar hakan ita ce karɓar tubabbin 'yan ta'adda da kuma aikin sauya tunaninsu. Yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 16 na rana, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV, ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu yi sallar Juma'a lafiya, kuma da fatan za mu sha ruwa lafiya.